A cikin labaran za ku ji cewa hukumar Hizba ta kama 'yan mata 16 da ake safarar su a Kano. Tsohon gwamnan jihar Sokoto ya nemi da a baiwa matasa dama a zaɓen shekarar 2027. Rundunar sojin sama ta Najeriya ta kai wani mummunan hari tare da kashe 'yan ta'adda a jihar Neja. Daga ƙetare kuma, Meta ya musanta tilastawa masu amfani da Facebook da Instagram bin shafin Trump. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Yau muna 23 ga watan Rajab na shekarar 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan Janairun shekarar 2025 miladiya. Kanin labaran aka saurara, sai a gyara zama domin ji cikakkun su tare da ni Ahmad Adam Muhammad. Hukumar Hizba ta jihar Kano sun kama wasu ƙananan yara 'yan mata guda 16 da ake shirin safarar su zuwa ƙasashen waje. Hizba ta yi nasarar kama su ne a yayin da ake loda su a wata babbar mota a tashar mota da ke Unguwa Uku zuwa Legas. Mataimakin kwamandan Hizbar ta jihar Kano, Mujahideen Aminuddin Abubakar ne ya bayyana wa manema labarai cewa jami'an hukumar da ke tashar motar ne suka kama ƙananan 'yan matan da ake ƙoƙarin safarar su zuwa Legas, inda daga nan za a wuce da su Jamhuriyar Benin da ƙasar Ghana. Ya bayyana cewa abin da ke kai su Ghana shine a can ake musu takardun tafiya na bogi waɗanda ake amfani da su a rarraba yaran zuwa ƙasashen Larabawa. Mujahid ya ƙara da cewar abin baƙin ciki shine duk yaran Hausawa ne 'yan arewacin Najeriya. Ya bayyana cewa tara 'yan jihar Kano ne, huɗu kuma daga cikinsu 'yan jihar Katsina, biyu kuma 'yan jihar Jigawa, sai kuma guda ɗaya daga jihar Borno. A nan kuma, hukumar hana safarar mutane ta ƙasa NAPTIP ta kai sumame wani gidan haya da ake zargin gidan tara mata masu haihuwa ne a unguwar Ushafa da ke Abuja, inda ta ceto mata masu juna biyu guda tara. Hukumar ta bayyana cewar an kulle matan ne a gidan hayar da wani ɗan damfara ya kama bayan ya ɗauke su aiki ta hanyar wani dandalin yanar gizo. Kakakin hukumar NAPTIP, Vincent Adekoga, ya bayyana cewar an samu labarin ne daga wani mai kishin al'umma. A wani lamarin kuma, kotun babban birnin tarayya da ke Gudu ƙarƙashin mai shari'a Adebiyi Osolo ta yanke wani fasto mai suna Bishop Kenneth hukuncin shekaru 20 a gidan yari ba tare da zaɓin biyan tara ba, bayan ta same shi da laifin yi wa wata yarinya 'yar shekara 12 fyaɗe. Yarinya wacce mahaifiyarta ta ba da ita kula ga faston ta gamu da wannan mummunan lamarin ne a watan Maris ɗin shekarar 2023. Shugabar NAPTIP Binta Adamu Bello ta yaba kotun bisa wannan hukuncin, tana kuma mai cewa hukuncin zai zama izina ga wasu. Tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahiru Bafarawa ya yi kira ga tsoffin 'yan siyasa tsararrakinsa da su kauce don baiwa matasa dama a siyasar shekarar 2027. A wata hira da ya yi da jaridar Daily Trust, Bafarawa, wanda kwanan ya fice daga jam'iyyar PDP, ya bayyana cewa mutane suna tunanin siyasa kawai takarar mukami ce, amma siyasa ita ce hidimtawa al'umma. Ya bayyana cewa ya shafe kusan shekaru 48 a siyasa, kuma yana da niyyar karkata hankalinsa zuwa ga inganta Najeriya, musamman yankin Arewa. Bafarawa ya bayyana cewar ya kafa ƙungiyar Northern Star Youth Alliance don haɗa kai tsakanin matasa Musulmai da Kirista domin samun ci gaba. Ya kuma yi nuni da cewar zai iya mara wa ɗan takarar da ya dace baya ba tare da duba jam'iyya ba. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yaba hafsoshi da jami'an sojin Najeriya a matsayin jaruman ƙasa, yayin da ya yi alƙawarin ci gaba da gudanar da ayyukan su na gwamnatinsa. Da yake jawabi a yau Alhamis yayin ƙaddamar da barikin Bola Ahmed Tinubu da wasu sabbin gine-gine da aka gina a ƙarƙashin ayyukan musamman na sojin Najeriya Abuja, shugaban ya nuna matuƙar jin daɗin kan ayyukan da suka yi. Shugaba Tinubu ya jaddada muhimmancin gudunmawar da sojoji ke bayarwa ga al'ummar ƙasar, inda ya jaddada aniyar gwamnatinsa na tallafawa sojin. Shugaban ya ƙara da cewar hanya ɗaya tilo da za a yaba muku ita ce ku ci gaba da nuna goyon baya ga maza da mata da ke sanye da kayan aiki. Da yake ƙarin haske kan muhimmancin sabbin kayayyakin da aka gina, shugaban ya bayyana cewa aikin ya yi daidai da ƙudurin gwamnatin tarayya na inganta jin daɗin jami'an soji. A nan kuma, rundunar sojin sama ta Najeriya ƙarƙashin atisayen Fansan Yamma ta halaka 'yan ta'adda da dama tare da lalata sansanin ajiyar makamansu a Alawa da ke ƙaramar hukumar Shiroro a jihar Neja. Mai magana da yawun rundunar, Air Vice Marshal Olusola Akinboyewa, Ya bayyana cewa an kai wannan farmaki a ranar 21 ga watan Janairun shekarar 2025 bayan samun sahihan bayanan sirri da hotunan binciken sararin samaniya da ya tabbatar da yawaitar 'yan ta'adda a cikin dajin. Ya bayyana cewar ƙungiyar tana da alaƙa da hare-haren bama-bamai guda biyu da suka faru a ranar 19 ga watan Disambar shekarar 2024 a Bassa, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane da dama. Akinboyewa ya ƙara da cewa rundunar sojin ta ƙaddamar da farmaki mai suna Ƙonan Daji na tsawon kwanaki 3 tare da aika jiragen yaƙi domin kai hari kan wuraren 'yan ta'addan. Ya ƙara da cewa rundunar sojin sama tare da haɗin gwiwar sojojin ƙasa za ta ci gaba da aiki don tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa ga al'ummomin da ke cikin jihar Neja da kuma kewayenta. A nan kuma, hukumar UNICEF ta buƙaci sama da dala miliyan 250 don magance matsalolin da suka addabi yara ƙanana a jihohin Sokoto, Zamfara da Katsina. Daga cikin adadin abin da jihohin uku za su ci daga miliyan 100 domin samar da abinci mai gina jiki, kiwon lafiya da ilimi ga yara. Da take magana a taron manema labarai a Gusau, wakiliyar UNICEF Mrs. Christian Monduet ta bayyana cewa a Zamfara akwai yara 400,000 'yan ƙasa da shekaru 5 suna fama da matsanancin rashin abinci mai gina jiki, sannan yara sama da 200,000 a yankin arewa maso yamma ke buƙatar shirye-shiryen abinci mai gina jiki a shekarar 2025. Haka kuma yara sama da 300,000 a jihohin Sokoto da Zamfara ke buƙatar rigakafin cutar ƙyanda, sannan mutane miliyan 2 a jihohin biyu suna buƙatar magani da shawarwari kan abinci mai gina jiki. Mrs. Christian ta yi kira ga gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki da su faɗaɗa ayyukan kiwon lafiya da ƙarfafa shirye-shiryen kiwon lafiyar al'umma da kuma samar da abinci mai gina jiki ga yara masu rauni da kuma haɓaka ilimi da kayan makarantu. Sannan kuma ta ƙara da cewar samar da rigakafin yau da kullum don kare yara da cututtuka. Ta ƙara da cewar ɗaukar matakin gaggawa yana da muhimmanci don ceto rayuka da gina kyakkyawar makoma ga yara a Zamfara, Sokoto, Katsina da sauran yankunan Najeriya. Daga ƙetare kuma, Meta ya musanta ikirarin da ake yaɗawa a shafukan sada zumunta na cewa an tilastawa masu amfani da Facebook da Instagram bin asusun gwamnatin shugaba Donald Trump. Wasu masu amfani da Facebook da Instagram sun koka bayan rantsar da Donald Trump a ranar Litinin cewa an sanya su kai tsaye don bin sabon shugaban da kuma mataimakin shugaban ƙasa JD Vance da kuma uwar gidan shugaban ƙasa Melania Trump. Kamfanin ya bayyana cewa sauye-sauyen da masu amfani da su suka lura sun kasance daidaitattun ayyuka, galibi ana bin su idan aka samu canji daga gwamnati da ta gabata zuwa mai shigowa. Kakakin Meta Andy Stone ya bayyana cewa fadar White House ce ke kula da asusun, wanda ya sabunta su don nuna sabbin masu riƙe da mukamai. Ya bayyana cewa ba a sa mutane su riƙa bin duk asusun Facebook ko Instagram na shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa ko uwar gidan shugaban ƙasa kai tsaye ba, inda ya ƙara da cewar fadar White House ce ke sarrafa waɗannan asusu tare da sabuwar gwamnati. Duka-duka iya abin da ya samu kenan ta cikin labaran ƙasa da na ƙetare, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin muhimman kanunsu da kuka saurara tun da fari. Tun da farko an ji cewar hukumar Hisba ta kama 'yan mata 16 da ake safarar su a Kano. Tsohon gwamnan jihar Sokoto ya nemi da a baiwa matasa dama a zaɓen shekarar 2027. Rundunar sojin sama ta Najeriya ta kai wani mummunan hari tare da kashe 'yan ta'adda a jihar Neja. Daga ƙetare kuma, Meta ya musanta tilastawa masu amfani da Facebook da Instagram bin shafin Trump. Yanzu kuwa a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Global House, Ahmad Adam Muhammad da na karanta nake fatan mu kwana lafiya. Yanzu kuwa a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Global House, Ahmad Adam Muhammad da na karanta nake fatan mu kwana lafiya.